Na farko dai, mu tsarinmu na Kwankwasiya ba muna yi ne lallai sai ka samu mukami ko ka samu kuɗi, muna yi ne a matsayin kishi. Amma mun sani idan aka kafa gwamnati, dole sai ka ɗauko wanda za su taya gwamna aiki da sauransu. Gwamna zai tsaya yi tunani wanda ya dace a sashi. A cikin tunanin nan, kar mutum mai man da kar jama'a su manta akwai rabo. In Allah ya sa mutum zai wannan abu, ba yadda za ka shi ba gwamnan sai ya sa wani ƙarshen ta wanka shekara shi yatsa ya aka yi na shigo da wani, Allah ya sa zai yi. Saboda haka babu yadda za ka yi. Ko mutane ba su da haƙuri, rashin haƙuri ne. Waɗansu suna nan, wani har zazzaɓi aka ce ya yi, wani ba shi haƙuri ake yi, wani har zuwa ake kai waye ce da kai zai baka. Ni ma gwamna flash kafin ya faɗa yi min flash, na gani na ga sunaye cewa daga wanda yake gani, na ce wallahi duk sun yi duk wani ba ko mutane su sani ko kwamishinonin har yanzu ba a gaba ba, ai akwai raguwa. Ka ji ɗaya na biyu su mukami yayi nawa. Ni yanzu nan kana ta cewa za a bani mukami, kana jin an bani mukami ba zan zo dan Kano ba. Kai kana can kana mashashara, an ɗauke ba ɗauke ka ba, ni da kai mun baka ne dan tafi da kai Abuja, kai baka sani ba, ko ba sai an zo an gaya maka kai ka yi haƙuri zan kai ka Abuja. Ai ba haka tsarin mu yake ba. Tsarin mu shine ka yi haƙuri, ana nan ana tafiya. Kai ba za ka zo ka gaya mun cewar wai kai ne ka fi kowa aiki a ƙaramar hukuma ba, tunda mu ne alƙalan aiko, mu ne muke ganin wane, kai baka san wane me yayi da daddare, me yayi da rana da baka nan, ina yaje da sauransu ba. Sai mutane su yi haƙuri. In kai haƙuri kana nan, abubuwa za su taso. Har yanzu mukaman da aka bayar, ai ka ka kwatanta su da yawan mukama, haka yan kaɗan aka naɗa.